أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ya ku ‘yan musulmai, na farko muna gode ma Ubangijin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, wanda ya halicci mu duka baki ɗaya. Mun tabbatar mun shaida ba sarki abin bauta ma gaskiya kuma bayansa. Haka nan mun ka tabbatar annabinsa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Ta haka muna neman tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda sun kabi gurabunsu wurin tada wannan addini har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka nan, ya ku bayan Allah, ina muku sallama, sallama ta musulunci, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi, ya ku bayan Allah, gashi nan Ubangijin Allah ya sake dawowa da mu a yau inda muke kawo muku shirye-shiryen nan na karatu na kasida ha'iya na Imam Al-Hafiz Al-Hakami. A wancan karatu mun tsaya inda malam ya ce mayasiruha usrun wa huznun sururuha wa arbahuha khusrun wa naqsun kamaluha. A yau ba da ɓata lokaci ba, malam zai ci gaba da karatu, zai tashi da mu inda yake ce muna, yake muna bayani game da duniya. A yau malam na muna bayani ya ce idza adhakat abkat wa in rama waslaha gabiyun faya sur'an qita'i wisaliha. Malam ya ce ya kai mai saurare da ya ke mai sauraren mu, ya ce kin ga duniya ko ka ga duniya, idza adhakat, idan yau ta sa ka dariya, abkat, gobe ta sa ka kuka, wa in rama waslaha, ko da kuwa abin neman ka ka samu, ko da ka cimma gurinka, to ka sani duniya ka'idanta shine in ta sa ka dariya yau, ta gobe ta sa ka kuka. Shine mala ce wa in rama waslaha gabiyun, idan wanda yake wawa marasa hankali yana gani ya samu duniyan, ya cimma guri, to ka sani idza azhakat abkat, in yau kana murna, to gobe duniyan nan ta saka kuka, in ji malam. Shi malam ya ce faya sur'an qita'i wisaliha, ya ce to mamaki kuma abin mamaki ga saurin yankewan abin da an ka ci maguri. Allahu akbar. Malam ya ce mamaki, ba za ka yi mamaki ba ko baka mamaki yadda duniyan ga take saurin yanke abin da ta baka. Ya ku bayan Allah, Imam Ibn Sirin ya ce ma kana dhahakun qattun illa kana min ba'dihi buka. Ya ce tun da aka yi duniya ba a taba yin mutum inda aka samu mutum ya yi dariya ba, sai dai bayan dariyan wata rana kuka zai yi. Dariyan nan shai ya saka kuka wata rana. Ya ku ‘yan uwayena musulmai, mazanmu da matanmu, menene ya sa mun ka nuta mun ka shiga cikin duniya ko ta ina, halali ne haramun ne ba mu damu ba, mu dai mu samu duniyan? Me yasa ya ku bayin Allah, me yasa muke son duniya kaman watan ba mu yadda cewa an yi tashin alkiyama ba? Wallahi son mu ga duniya ya zamo kaman ba mu yadda an yi ma tashin alkiyama ba. Mun manta Ubangijin Allah yana ba mu labari, yana falkar da mu, yana ce muna a cikin Suratul Tauba aya 82, Allah ya ce fal yadhaku qalilan wal yabku kathiran jaza'an bima kanu yaksubun. Allah fa ya ce a cikin duniyan gafa ku gajarta dariyanku, kakkabar dariyanka ya yawa ya kai bawan Allah a cikin duniya, kaman ka manta tashin alkiyama. Wal yabku kathiran, domin in baka yi hankali ba, in baki yi hankali ba, in kika fada cikin wuta, Allah kiyaye, to malam ya ce su yi kuka mai yawa.
Su yi dariya kadan cikin duniya, su yi kuka mai yawa cikin lahira in sun shiga wuta. Ko ku a'a, me yasa ba za ku gajarta dariyanku cikin duniya ba? Saboda idan ba ku yi aikin kirki ba, kiyama za ku yi kuka mai yawa a cikin wutan jahannama. Jaza'an bima kanu yaksubun, dangane ga abin da yake a nan ga duniya da muke muku wannan nasiha kuka aikata, to sakamakon shi shine abin da yake za a samu kiyama. Mu sani wannan aya ba Ubangiji Allah na ce muna mu yi ta dariya ba ne shikenan, ko mu ta kuka. A'a, yana nufin a duniyan ga mu takaita dariyan mu, saboda idan ba mu sa hankali ba, in muka faɗo cikin wuta, to kukan mu zai yi yawa. Allah kuma ya kiyaye mu. An samu labari cewa Imam Hassan Basari ba mutum ne wanda yake mai yawan dariya ba, saboda Imam Hassan Basari duk tunaninsa duka shine abin da yake zai haɗu da shi tashin alkiyama. Amir, sarkin zamani na musulmai a lokacin Imam Hassan Basari, ya ce ma Imam Hassan Basari, ya kai Imam, kai malami ne, kai mai tsoron Allah ne, kai ke muna kuma fatawa. To Imam, kana ganin inda kake ɗakin kanga, ai ya kamata a gina maka wuri wanda yake yafi wannan kyau. Sai ya ce, a'a, irin gida da nake son a gina mini ba ka yi ka gina mini. Ya ce, na iya, ni ne fa amir, ni ne kuma sarki, baitulmal hannuna yake. Ya ce, to shikenan, kai dai ka gaya mana irin gidan da kake so, za mu gina maka. Sai Imam Hassan Basri ya ce, gidan da nake so shine wanda yake in na kwanta ya zamo ba wani fili kuma balle in jujjuya, wanda yake in na tashi na tsaya ba wani wuri kuma daidai shaidai daga inda kaina zai taba. Allahu akbar. Jama'a, kun san sifan gidan da Imam Hassan Basri ya ba wannan sarki shine sifan kabari. Allahu akbar. Allah ya sa mu dace. Ya ku bayan Allah, wannan kuma aya ba ta nuna cewa kada mutum ka yi dariya. A'a, mutum kana murmushi, abin dariya ya zo ka yi dariya, amma abin da shari'a ya hana shine abin da ake ce masa alqahqahatu. Alqahqaha shine mutum ya kyalkyale da dariya har haƙoransa dukka su bayyana, ya tada kafan shi, ya taka ƙasa, ya faɗi. To wannan irin dariya shine dariya da yake shari'a ya hana, amma ba mutum abin dariya ya zo ka yi murmushi ka yi dariya ba, ba manufa kenan ba. Kuma an ce anna kasrata dhahik tumitul qalb, an ce yawan dariya, mutum ka sakata ka shagala da kai komi dariya kake yi haka manta da duniya da ka manta da lahira, to wannan yana kashe zuciya, yana kashe zuciyar mumini. Da mumini tunaninsa shine kiyama. Duk wanda kuma ke tunanin kiyama, ai kuma kun san ba batun dariya ba ne. Ya ku bayin Allah, annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisi nan da Imam Tirmidhi ya rawaito, manzo Allah ya ce, wallahi na rantse da Allah, law ta'lamuna ma a'lam, inda kun san abin da ni manzon Allah na sani, la dhahiktum qalilan, da kun takaita dariyanku, wala bakaitum kathiran, da kun yi kuka mai yawa. Allahu akbar. Jama'a, ya ke bauyan Allah, bawan Allah, manzon Allah kenan ke mana wannan kashedi. Inda mun san abin da ya sani, inda mun san abin da ya gani da ya je sama na azaban da ake yi ma bayi, manzo Allah ya ce da mun takaita dariyanmu, mu yi kuka da yawa, mu shiga ɗaki mu lulluɓe kanmu mu yi kuka saboda abin da muke aikatawa. Ya ku bayin Allah, wannan duniya, Imam Ibn Qayyim ya ce sururu duniya ahlamu naumin, ya ce kun ga wato farin ciki na duniya kamar mafarkin bacci ne. Mafarki ne mutum kai kamar gani cikin aljanna, na gina gida 10, gidana akwai wurin wanka, daga wurin wankan ma bullo cikin ɗaki na, daga cikin ɗaki na bullo ban gidana, daga ban gidana akwai ƙofan bullo wurin cin abinci. Kai mafalkayya ka ƙare. To in ji Imamu Ibn Qayyim ya ce haka murnan duniya take, kamar wato mafarkin da mutum ke yi ne cikin bacci, auka zillin za'ilin, ko kuwa a'a kamar inuwa ne mai gushewa. In adhakat qalilan abkat kathiran, in duniyan ga ta sa ka dariya mai yawa, ta sa ka dariya kaɗan, to ta sa ka kuka mai yawa. Wa in sarrat yawman, haka nan duniyan idan ta sa maka farin ciki yau, to ka sani ta sa maka baƙin ciki gobe. Ya ku bayan Allah, wannan duniya da muke tarawa, ku tuna so nawa ne mutane sun ka samu kuɗi, sun kai arziki. Mun samu labari wani ɗan uwa Da ke Turai, wai ya yi arziki, ya ɗauko kuɗin ya zuba kan gado, ga sunan dollars, ga su zube. Ya ce, ke duniya, dan ubanki, ku gaface mu, ya ce dan ubanki an ce kina ƙarewa, ki ƙare mu gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan bawan Allah an zo an ce ƙarshensa ya zo sai an taimaka masa ya ci abinci. Allahu akbar. Kaga adhakathu, ta sa shi dariya, wa abkathu, ta kuma sa shi kuka. To Allah ka tsare mu. Annabi Muhammad ya ce, ya'ti ala ummati ayyamun, za kai wani lokaci ga al'umma na, yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan, suna bukatan abu biyar, hankalinmu zai ta komawa kai, muna mantawa da ababa guda biyar. Na farko, manzon Allah ya ce, yuhibbuna almala wa yansawna alhisab. Mu duka mun zama masu son kuɗi ne, mun nuta cikin neman kuɗi, amma sai mu manta kamar an muna hisabinsu. Ɗaya kenan. Na biyu, manzon Allah ya ce, yuhibbuna duniya, muna kwaɗayin duniya, duniya ta sha mana kai, wa yansawna al-akhirah, muna mantawa da lahira. Na uku, manzo Allah ya ce, yuhibbuna al-mala, manzo Allah ya ce, yuhibbuna al-qusura wa yansawna al-qubura, muna yawan son wato manya-manyan gidaje, sai mu manta cewa ƙarshen mu kabari za mu koma. Manzo Allah ya ce na huɗu, yuhibbuna dhunuba wa yansawna tauba, mu dukan mu mun nuta cikin laifi, cikin sabon Allah, muna mantawa da mu yi tuba da gaugawa. Na biyar, manzo Allah ya ce, yuhibbuna al-makhluqa wa yansawna al-khaliq, mun fi so halittan ubangijin Allah fiye ga Allah da ya halitta. Allahu akbar. Zaka ga mutum ko yaya ake sabon Allah bai damu ba, amma idan an tsakali malaminsa kaga irin abin da yake zai maka. Allahu akbar. Amma a gaban shi za ga ana walakanta addinin Allah, baya damuwa, ƙoƙari ma zai iya kawo hadisai, ya kawo wasu ayoyi na shirme, wai don zai ƙara abin da aka yi na sabon Allah. To shine manzo Allah ya ce, mun zo zamanin muna ƙaunan abin da Allah ya halicci, muna mantawa da halittan muna mantawa da ubangijin Allah wanda yake yayi halitta. To wannan shine abin da malam yake nufi. Idza da yake nufi da idza adhakat abkat wa in rama waslaha, ya ce ko da ta baka abin da kake so, ta saka kuka gobe, ya kai bawan Allah. Bayan malam Hafiz al-Hakami ya mana wannan magana, to yanzu malam zai nemi tsari, zai nemi tsari ga barin duniya. Sai ya ce, fa'as'alu rabbi an yahula bi haulihi wa quwwatihi baini wa baina ghtiyaliha. Allahu akbar. Yace to yanzu ni ubangijin Allah ina roƙon Ubangiji na an yahula bi haulihi, ubangijin Allah ya wato ya ƙare tsakanina da haulihi da kariyansa, wa quwwatihi da kuma karfinsa, baini wa baina ghtiyaliha, tsakanina da tsakanin yaudara na duniya. Allahu akbar. Yace Allah na roƙe ka, ka ƙare ni da ƙariyanka, ka ƙare ni da ƙarfinka, ya kai ubangijin Allah, tsakanina ka shiga tsakanin ni da yaudara na duniya. To wannan shine abin da ya kamata mu duka mu rinka yi, kowanne mu yi addu'a, Allah ka tsare tsakanina da tsakanin yaudara na duniya, da tsarinka da kariyanka da kuma ƙarfinka, ya kai ubangijin Allah. Wannan addu'a da malam yayi, fa as'alu rabbi an yahula bi hawlihi wa quwwatihi baini wa baina ghtiyaliha, wannan shi ke fassara hadisi na annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake kullum cikin addu'an manzon Allah shine yana cewa, Allahumma, ya kai ubangijin Allah, inni a'udhu bika min fitnati dunya, Allah ina neman tsari daga gare ka daga fitinan duniya, wa azabil qabr, da kuma azaban kabari. Wannan addu'a ne na manzon Allah, irin shi ne wanga malam Alhakami shi ma yayi. Ya kai bawan Allah, ya kai bawan Allah, idan kin tashi ba laifi ki je ki aiki, ki nemi halalinki, ki sai riga mai kyau, takalmi mai kyau, yadda kike so. Amma abin da muke nufi, abin da malam ke nufi shine kada mu bari duniyan ta sha mana kai, ta ruɗe mu har mu manta da tashin alkiyama. Sannan wannan addu'a na manzo Allah ya kamata kowanne mu yayi ƙoƙari ya rinka yin irin wannan addu'a. Ya ku bayin Allah, da malam ya ce yana roƙon ubangijin Allah, ƙariyan ubangijin Allah da ya ƙare sa da ƙariyansa da ƙarfinsa. Mu sani Imam al-Bukhari Bari mu ɗauki wanga dama mu bada wani fa'ida kadan na la haula wala quwwata illa billah, domin abinda malam ya faɗi, fa as'alu rabbi an yahula bi haulihi wa quwwatihi baini wa bayna ightiyaliha, ya ɗauki maganan manzon Allah ne na la haula wala quwwata illa billah. Ya ku bayin Allah, Imamul Bukhari ya rawaito hadisi inda Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah ya ce masa, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah ya ce, ala u'allimuka bi kalimatin hiya kanzun min kunuzil janna. Ya kai Aba Musa, ba ka son in gwada maka wata kalma ko wasu kalmomi, wa'annan kalmomin nan su ne wato taska ne a cikin taskokin aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. She kamar Abu Musa al-Ash'ari ya ce ne, eh manzo Allah, a gwada mini mana, wane ne bai son ya samu taskan aljanna? She manzo Allah ya ce shi ita ce la haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Ba wani iko, ba wani dabara, ba wani ƙarfi sai dai ga ubangijin Allah. Idan mutum ne kana son ka samu kariya da wani dabara, da wani sharrin mai sharri, da wani ƙarfin mai ƙarfi, to ka lazimci la haula wala quwwata illa billah. Ya ku bayin Allah, ɗaya kenan. Na biyu, Imam Ahmad shi kuma ya rawaito cikin mustadrakinsa inda hadisi na Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce, akthiru min qawli la haula wala quwwata illa billah. Ku yawaita ya ku al'umma na, ku yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah, fa innaha, ba wani iko, ba wani dabara, ba wani ƙarfi, duk sai dai gare ka ya kai ubangijin Allah. Ya ce fa innaha, domin ita la haula wala quwwata illa billah, min kunuzil janna, tana cikin taskoki ne na taskokin aljanna. Allahu akbar. Kun manta ya ku bayin Allah, wani mutum wanda makiyai kafirai sun ka kama diyansa, da sun ka kama diyansa bai iya kwana, matansa ba ta yi ta kwana, suka kawo ƙara wurin manzo Allah. Manzo Allah ya ce musu, ka koma gida da kai da matanka ku rinka maimaita la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, ko ku al-aliyyul azim. Wannan bawan Allah ya ce sun koma gida suna maimaita wannan, suna ta yi, gaba ɗaya suka ji an buga kofan gida. Suna buɗe wannan kofan gida, wane ne ya buɗe kofan gidan? Ɗansu ne da yake kafirai sun kama. Allahu akbar. Ya kuma kawo ganima gida, ganima masu yawa. Da yake suka tambaye shi, to ya aka yi ka kubce ka zo? Ya ce wallahi ina zamne ne cikin tsarka, an sa mini ankwa, gaba ɗaya na ga ankwan ya buɗe, gaba ɗaya na kofan ya buɗe, na fito kuma duk waɗanda suka kama ni kafiran sun yi bacci. Shikenan ce ga kuma raƙumi gabana, na ɗauki na hau, duk abin da kuma kenan nasu na kwaso na zo da shi. Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, idan mutum rashin aiki ne wannan la haula wala quwwata, in rashin aiki ne ya same ka, ka yawaita karanta la haula wala quwwata illa billah. Idan wato bashi ake binka, ya kai bawan Allah, ka yawaita karanta la haula wala quwwata illa billah. Idan mutum talauci ne ya ka, ka yawaita karanta la haula wala quwwata illa billah. Shi ne Imamul Hakami ya ci gaba daga wurin ya ce muna zai yi maka kuma nasiha na ƙarshe, ya ce fa ya talibar duniyar da ni ati jahidan alatlubi siwaha innaha la wafalaha. Allahu akbar. Malam ya ce aya fa ya talibar duniya addani'ati jahidan, ya ce to ya kai mai wanda ka nuta cikin neman duniya, wani duniya ne? Addani'ati, duniya wanda take mai ba da baya. Jahidan shine kai duk ƙoƙarinka, duk himmanka duka akan duniya ka samawa. Shine malam zai maka nasiha, yace alatlubi siwaha, yace to ga nasiha na, nemi wani duniya, domin duniyan da ka sama gaba kake ta nema, addani'atu, duniya ne mai ba da baya, duniya ne budurwan wawa, duniya ne mai yaudara. Saboda haka nan alatlubi siwaha, to ai gwamma ka je ka nemi wani duniyan, ita ce mai lahira. Allahu akbar. Yace ya kai wanda ka samu duniya gaba, nemi wani duniya, ma'ana lahira, Fa innaha, domin kaga duniyan ga, la wafa laha, ba ta da gaskiya, ba ta da cika alkawali. Shine kaga cikin karatunmu wancan malam ya ce kazzabatun, maƙaryaciya ce duniyan, munafiqatun, munafika ne, kuma muhlikatun, mai hallakarwa ne. Shi yasa malam ya ce ka nemi wani duniya, ma'ana ka nemi lahira, mai da hankalinka ga lahira, domin duniyan da ka sama gaban nan la wafa laha, ba ta da cika alkawari. Allahu akbar. Anan malam yana mana nasiha ne cewa ya kai wanda yake juhuduk, duk himmanka dukan ka tashi in ka yi tireni ba saboda komai ba ne, don duniya ne. Wa waqtuk, lokacinka duka ba saboda Allah ba ne, na duniya ne. Wa himmatuk, himmanka duka ba saboda Allah ba ne, ma duniya ne. Zaka'uk, hatta hankalinka in ka zamna kana crack brains ka ba saboda Allah ba ne, saboda duniya ne. To kai ne malam yake maka cewa alatlubi siwaha innaha la wafa laha. Ai gwanda ka je ka nemi wani duniyan, ita ce lahira, domin inda ka mai da hankalin ga la wafa laha. To yanzu idan muka yi tambaya, tambayan mu shine yaya za mu yi yanzu? Malam ya ce mu nemi wani duniyan, to ya za mu yi mu nemi wani duniyan, ita ce lahira? Ya za mu yi mu samu lahira in ba mu samu duniya ba? To ka ji ya kai bawan Allah, shine bi talibil ilm, ka kashe lokacinka cikin neman ilimi na addininka ya kai bawan Allah. Wa tafaqquhu fi din, ka kuma mai da hankalinka ka kashe lokacinka a cikin neman fahimtar addininka ya kai bawan Allah. Wal iqbal ala ta'atillah, sa'annan kuma ka mai da hankali wurin yi ma ubangijin Allah biyayya. Lokacinka duka ko aikin zaka tafi, ka tabbatar cewa aikin nan aiki ne wanda yake ubangijin Allah ya yarda da shi. Cikin kominka, hankalinka, lokacinka, ka mai da shi wurin bin ubangijin Allah ne. Sa'annan ka mai da hankalinka wurin yin sadaqat, wurin yin sadaka, wurin taimako. Wa qiyamul layl, ka sa cikin schedulinka akwai lokacin da kake tashi dare. Annabi Suleiman yana yaro kankani, ummansa ta ce masa ya bunayya, ya kai ɗana, la tukthirin nauma, kada ka yawaita bacci cikin dare, fatusbiha faqiran fi dunya wal akhirah. Allahu akbar. In ba haka ba ka zamo talaka duniyan da lahira. Allahu akbar. Annabi Suleiman da ya ummansa biyayya, mai ya zama? Ya zamo sarki, ya zamo annabi, ya zamo manzo, ya zamo yana magana da aljanu, yana magana da ruwa, yana magana wato da teku, da itacuna, yana magana da dabbobi. Wanga duka saboda ya yi ma Allah biyayya, ya dantakan shi, Allah kuma ya zaɓe shi ya zamo cikin annabawansa. Wa hifzul amana, sa'annan cikin abun da zai taimake ka kiyama in ka bar duniya shine ka kiyaye amana tsakanin kai da ɗan uwanka. Idan an ka baka amana, ka mai da amana nan lokacin da ake bukatan amanan nan. Malam ya ce fakam qadra aina min harisin wa mushfiqin, so nawa mun kaga wanda yake shi duniyan yake karewa, duk abin da yake kwaɗayi shine ya samu duniyan, kuma ya tattalin duniyan, kuma ya nuta cikin son duniyan alaiha, falam yadhfar biha an yanalaha. To lokacin kuma ya samu abin, ba wani abin da abin ta kulla masa, bai hutawa sai ya samu duniyan. Kuma ya samu duniyan an ka waye gari ya talauce, ko kuwa ya samu duniyan ya mutu ya bar duniyan, ya mutu ya bar arzikin. Allahu akbar. Kan manta ba wani mai waƙa ya ce hiya duniya, ita ce duniya, aqallu min alqalili. In kana son ka ga abu mafi ƙarancin abu a cikin duniya, mafi ƙarancin abu, to ita ce duniya. Wa ashiquha adhallu min al-zalili, wanda yake ke kwaɗayin duniya, shi ba abin da yake kwaɗayi sai dai wani na da gida biyu, ni ma ya kamata in gida biyu, ya kamata in fi wato wani kuɗi, ya kamata in fi wacce kuɗi. Abin da yake kwaɗayi duk tunanin shi kenan. To azallu min zalili, in kana buƙatar mafi walakantaccen mutum, to wannan mutum ne. Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, to wannan shine nasiha da malam zai kawo muna a yau, sai kuma kun sake jin mu. Ya ku bayin Allah, Allah ya samu dace, Allah taimake mu, Allah ya tsare mu, Allah biya mana buƙata.
Allah, mun roƙe ka, ka tsare mu da zamiyan shaidan. Allah, ka tsare mu da wannan duniya, kada ya ja hankalinmu. Allah, ka sa lahira ita ce abu da take tafi mana muhimmanci. Wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.